Kai mu fa ba zai yiwu ba ne ma fa kawai tsakani ga Allah. Wallahi ba zai yiwu ba kawai, ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Wannan rainin wayo ne da rainin hankali. Tsaron nan kun hana mu zaman lafiya. Talaucin nan kun kakaba mana. Kun karere 'yan kasuwanninmu na arewa. Duk wani gurbi da mutanenmu za su ɗan samu, su ɗan gwaguya. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wallahi ina ƙara kira da babban murya. In ma ziga mutanen da mun ziga su. Wallahi duk ɗan majalisar da ya je ya saka hannu akan maganar harajin nan, wallahi sai ya ci ubansa. Wallahi tallahi sai ya ci ubansa. Wallahi duk sanatan da ya saka kuɗi, ya saka hannu akan harajin nan, domin mun fara jin raɗe raɗin za a tura muku kuɗi, wallahi idan ya dawo gida ya shiga uku. Dan ba ku da amfanin komai a wurinmu, ba ku mana adalci. Yaushe za mu bi layi mu jefa muku ƙuri'a? Amma da yake tumakai ne ku, kwakwalwar ku na agwagi ne, agwagin kwakwa, waɗanda ba sa kishin al'ummarsu. Wani irin rashin adalci ne wannan? Wani irin zalunci ne wannan? Ayoyin Alkur'ani na tausasa mu, mu ƙara haƙuri. Hadisan manzon Allah na tausasa mu, mu ƙara. Kafa ku kai mu bango fa, wallahi kar ku kai mu bango. Ya kuke so mu zama ne? Fetur ɗin nan fa a ƙasar nan namu yake, a ƙasar mu ake kwakulo shi. Ga ɗan ƙasar mu ya buɗe nashi yanda za a tace man nan. Saboda mugunta kun hana abin nan ya ci gaba, saboda dole da ya sai ku kun yi arziki mu mun tsiyace. Dole duk inda kaga ana zubar da jini ana satar jama'a, wallahi ma'adanai ake yi ba, wallahi ma'adanai ake yi ba. Mun haƙura, ku yi ba, ku bar mu je mu mu zauna lafiya. To yanzu dan abin da muke sarrafawa mu sa wa cikinmu, shi ma yanzu kun ƙirƙiro wata masifa, sai an kafa mana haraji. To ba mu yadda ba, ko ku kun yadda? Ba mu amince ba, ko ku kun amince? Ba mu lamunta ba, ko kun lamunta? Amana ce Allah ya dora akan mu, amana ce. Haka annabawa suka isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ma za mu iya abin da za mu iya, za mu iya abin da za mu iya. Kuma ba za mu tsaya wani ɗan iska ya kama mu ba, wallahi tallahi ba zan tsaya ba. Wallahi ina nan in yi wa'azin rana kuma in yi na dare, kuma idanuna na nan kan hanya, idanuna na nan kan hanya. Kuma ta gaisuwa da ni jama'a, ku san irin gaisuwa, kar wani ya ce zai gaisa da ni ya riƙe mini wuyan hannu. Mu je gaisa kawai. Kar wani ya ce zai gaisa da ni ya riƙe min wuyan hannu. Komai zai iya faruwa, saboda lokaci ne na rashin aminci. Ba wata musaba da riƙe wuyan hannu, ba zai yiwu ba. Ita ce magana ta adalci. Allah ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, kunu qawwamina lillahi, ku zamto masu tsayuwa ga Allah, shuhada bil qist, kuna ba da shaida ta adalci. Wala jrimannakum shana'an qaumin ala alla ta'dilu, kar kiyayyar ku da wasu mutane ta hana ku ku yi musu adalci.